Abinci wani sinadari ne wanda za a ci ko a sha, kuma ko ya zo daga tsirrai ko ya zo daga dabbobi, duka idan ba ta nan ya hito ba, to ba abinci ba, animals. So kuma in an ci, zai gina jiki kuma a samu ɗorewar lahiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin mu fara, za mu buɗe taro da addu'a daga bakin Malam Sudais.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah, wannan taron da za mu yi, Allah albarkar da ke cikin, Allah ka sada mu da shi, ya rabbal alamin. Ibadun da muke yi, Allah ka karɓa mana. Allah ka sa ku ka zo lafiya, Allah ya da ku da lafiya. Bijahi rabbika min azaban nar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Babban baƙo Mr. Ibrahim Modibbo, wanda ke wakiltar mai girma minista a wannan wuri, maye-mayen baƙi, Alhaji Shafi'u Ƙauran Namoda, shi ma wakili ne na mai girma minista waɗanda aka turo su daga Abuja domin su kula da wannan shiri. Da mai girma mai koyarwa, 'yan jarida, to kowa da kowa dai muna yi ma kowa barka da zuwa. Muna yi ma Allah godiya ya kawo mu wannan rana da wannan ma'aikata ta mai girma shugaban ƙasa ƙarƙashin ofishin mai girma minista Hajiya Sadiya Umar Farouq da hukumar ta turo da wannan mutane domin a koya ma mata yadda za su riƙa dafa abinci waɗanda ke ciyar da 'ya'yanmu da ƙannenmu a makarantun primary school. Kowace ƙaramar hukumar mulki, kamar yadda aka ba da umarni daga Abuja, an ɗauko mace, kowace mace guda biyu. Babu wata local government ɗin da ta yi wani. Kowace local government an ɗauki mace. Muna fata Allah ya saka ma mai girma shugaban ƙasa da alheri. Wannan aiki da ya ƙirƙiro ta hannun ofishin mai girma minista domin a ci gaba da ciyar da waɗannan yara, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri, kuma Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya. Abu na gaba, tunda babu lokaci, gashi harka ce wadda aka kira mata, ana so a tashi da wuri saboda a je a ci gaba da shirye-shiryen kayan buɗe baki. Za mu gayyaci babban jami'i wadda aka turo daga Abuja, Barista Ibrahim Modibbo Gusau, shi ma ɗan asalin wannan jiha ne. Shi yasa lokacin da aka kawo wannan list ya yi iya ƙoƙari.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم يا إخوان المسلمين. Mun zo wannan jiha, jihar Zamfara, daga Abuja a madadin ita minista na kula da jinƙai da tallafi da sauransu, wato Hajiya Sadiya Umar Faruk. Yadda kuka ganni nan jihar Zamfara tare da abokin aiki na Shafi'u, haka kowane jiha ana can. Yadda muke nan cikin ɗakin taro, su ma suna can suna aiki kowace jiha. Kuma training ɗin ga na kwana guda ne, wato na yau. Training ɗin nan, ita ministry, wato ma'aikatar Humanitarian Affairs, da haɗin gwiwa na World Food Program. World Food Program abin da ya shahi wani ƙungiya ne na United Nations na ɓangaren ciyarwa Na al'umma, sai sun kaga ya kamata a tahi jihohi-jihohi a yi ma mata masu ciyarwa a makarantu, a wayar musu da kai game da abin da ya shahi muhimmancin ciyarwa, musamman tsafta, tsaftace abinci, wanda shi wanda za su yi muku bayani za su gaya muku cikakken bayani. Abin da ya shahi tsafta ya shahi public safety and public health. Ɗiyan mutane ne suke makarantu, ana kawo musu abinci suna ci. Saboda haka kula da lahiyarsu da ingancin abinci da duk wani abu makamancin haka nan, shi yasa aka ce to ya kamata a zo a wayar ma musu mutane da kai. Ba an zo na a koya muku yadda ake yin abinci ba ne, saboda already kun riga kun yi abinci. Abin da ya shahi guda biyar, wato hygiene, yadda na faɗi, kulawa da tsafta. Na biyu, food procurement, wato sufuri na kayan abinci, yadda za ku yi sufuri idan kuka je kasuwa ko kuma aggregators ko suppliers sun ka kawo muku, yadda za ku kula da yadda za ku kula wurin sufurin wannan kayan abinci ɗin. Da kuma menu standardization, abin da ya shahi Litinin mi za a dafa, Talata mi za a dafa, Laraba da sauransu. Financial literacy na huɗu kenan, abin da ya shahi kulawa da abin da ake tura muku na yin sayan wannan abincin. Ba a tura ba ne don a sayi wani abu da shi, sai don abinci. Duk da dai gwamnati na fuskantar challenges wurin tura kuɗaɗe a lokacin da ya kamata. Abun ne wanda ya shahi jihohi 36 da Abuja, ya zama 37. Ba ƙaramin aiki ne gwamnati ta jajibo ma kanta ba, ta ce za ta kula da ciyarwa na aji 1 zuwa 3 a primary schools. Sai kuma na biyar, abin da ake kira do's and don'ts. Kada ku yi kaza, ku yi kaza, wanda kusan shine muhimmancin wannan taro. Kada ya kasance ke ce mai zuwa kicin baki wanke hannunki ba, mai zuwa kicin baki cire akaihun hannunki ba, mai zuwa kicin babu ɗan kwali ga kai, mai zuwa kicin kina attishawa kina abinci, mai zuwa kicin ga zuha kina cire zuha kina haka baki wanke hannunki ba, da dai sauransu. Suna nan da yawa, an jero mana su. Sannan wannan taro da muka kira ku, za mu yi, insha Allah, a gurguje za a ɗan yi muku bayani saboda kowa ya koma gidajensu lahiya, balle waɗanda suka zo daga wuri mai nisa. Mutum biyu biyu ne an ka ce a local government. Abinda ake so da ku, mutum biyu ɗin nan da suka zo daga kowane local government su koma can su yi musu bayani. Gashi akwai wani riga da ake sawa haka na masu ciyarwa, na masu yin abinci a kicin. To, an ce an tuttura wa jihohi, mun tura ƙorafinmu cewa mu dai jihar Zamfara ba a turo ba, kuma ba mu gani ba. Sun ce sun turo. Na tambaye su yaushe an ka turo, wa an ka turo ma, har yanzu dai ba su ce mana komi ba. Amma duk ba shi ba ne. Da wannan takaitaccen bayani zan kawo ƙarshen wagga magana, sai mu ba dama ga mai gida ya zo ya ɗan ce wani abu, wanda shine ke kula da wanga program ɗin a jihar Zamfara. Da fata Allah sa a yi wanga taro lahiya, a ƙare lahiya, kuma kowa ya koma gidan shi lahiya. Allah ya sa mu dace.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى
وبركاته. Kina ɗan haske mu da hitilar ki, ki ɗan rage.
Ko da ke ƙanina yana ta ya yi wata magana ne, ina so in gyara. Annabi sallallahu ya ce, "Man qala ana falaysa huwa." Duk wanda ya ce shi ne ba shi ba ne. So duk wanda ya ce mai gaskiya ne ba mai gaskiya ba ne. Ana dai ƙoƙari a yi. So kada a yi associating mutane a ce wanda mai gaskiya ba ne, ba san ka ce mutum mai gaskiya ne ba.
To directly opposite yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka. Allah ya taimake mu dai mu yi abin da ya kamata. Ai akwai manyan baki daga wanda suka zo daga Abuja, muna musu maraba. Sannan kuma representative na minista da cikin jiha ɗin nan, akwai PRO ɗinta da kuma su jami'anmu na masu kula da yadda muka tafiyar da abubuwa ɗin. Ina musu barka da zuwa. Kuma su abokan aikinmu da kuma mata ɗin da kuka zo daga local government, cikin ɗan ƙaramin lokaci dai aka yi ƙoƙari aka hahaɗa wannan abun. Kuma ina muku barka da zuwa da kuma irin ƙoƙarin da kuka yi. Abin da ke so in ce shine, kamar akwai, na san Hajiya Harira, wa irin wannan training mun ta kai su har Abuja. Yanzu ɗaya ne ma mun aka zo nan aka, domin mun sha zuwa har ofis ɗin vice president lokacin an kai su training, a sun haɗu da vice president da kowa. To irin wannan abubuwan dama, irin wannan program ɗin yana iya buɗa maka hanyoyi da yawa da zaka iya samun wasu abubuwa. Duk yanzu aka yi in ka zo training ko professor kake, insha Allah sai ka ƙaru da wani abu. Ba za ka koma gida haka nan ba. Duk da cewa barista ya ce ko iya ba, ko iya ba, duk wanda ya ce ya iya girkin, da yau in za a fara koyar da ku wani abu ɗin, za ga ashe akwai abubuwan da kuka yi ba daidai ba. Amma dai alhamdulillah, mu daɗin da muke ji shine tun kafin a fara wannan program ɗin, bayan an zaɓe ku, mun je local government, local government, ba inda ba mu je, inda akwai tsohi cikin ku, kun san cewa mun yi muku training ko wace local government. Alhamdulillah, wannan bita ce da irin abu da barista ya faɗi. Tun duk wannan abubuwan da hygiene, cleanliness da za a yi, kuma mun warning ɗinku lokacin, kada fa mu ɗauke ku aikin nan ya kasance an je an ba yara abinci an kai ga wani ya mutu. To alhamdulillah, har yanzu dai ba mu samu wannan baƙin labari ba. Shekara 5 muna ko 6 muna wannan ciyarwa, amma alhamdulillah ba inda an ka samu wata kawo abinci har ya sa yara sun ya sa su gudanawa. Kuma wannan abu muna yi ne, muna idan mun ga muna mukan gani ai akwai masu kawo alala kamar ruwa take. To yawancin su muna iya ƙoƙarin mu muna cire su da mata. Duk wanda muka kai gaskiya tana irin wannan, ka a kai ga an kai ga yaro ya ci abinci an yi hasarar rayuwa. Kuma da zarar an samu irin ko sai da yan adawa za su ta cewa shugaban kasa ya kawo program, yara na mutuwa. Amma dai alhamdulillah, gaskiya nan jihar Zamfara ba mu taɓa samun wani matsala na yara sun ci abinci ba an kai su asibiti. Wannan alhamdulillah muna godiya. Wani abun da so in ƙara muku shine cewa wani albishiri da ita minista kuma da ƙoƙarin ta yi shine cewa yanzu abincin mun san cewa inflation, wato hauhawar farashi, kuma mun sha wannan magana tun shekara 3 da suka faɗi. Amma ita minista ta yi ƙoƙari, insha Allah an kai ma minista, an kai ma shugaban kasa kuma ya approving. Yanzu za a dinga biyan naira 100 100 ga kowane yaro maimakon naira 70 70. Wannan alhamdulillah. To wannan gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ba ne da ita minista ta yi, kuma ta ji koken mu dan muna gaya mata cewa mu a tare da matan nan, kuma kowa ya san da yake ci da gidan shi. Tun da in ka san da tiya guda tana ta ci nawa ka sayan ta, yau nawa za ka saye ta. To alhamdulillah, gaskiya an ta ƙoƙari, mun ta kawo har 150 mun kai cewa a kai a ci da yaro, amma dai an dawo abu da gwamnati za ta iya biya. Tun da kun san kuɗin nan da ya gaskiya za ga an daɗe ma ba a biya ba saboda babu su. Abubuwa da yawa suna neman concern, ga tituna nan, ga security nan, ga menene. To amma alhamdulillah muna godiya ga ita gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya diba cewa lallai wannan akwai matsala. Idan muka ci gaba da naira 70, to lallai lallai sai an kai ga cewa kilan abincin ma da za a bayar yara ma ba za su ci shi ba. To alhamdulillah, gaskiya yanzu bayan ba ku assurance ba, ba sani ko biyan za a yi, za a fara biya naira 100, ba sani ba. Amma ga mutanen Abuja nan su suna gaya mana cewa kilan ko za su fara biya naira 100, amma dai mun tura sunaye a biya yanzu. Idan Allah ya sa za su biya naira 100 ne, to alhamdulillah. In kuma sai an ɗan jira, sai a ƙara haƙuri. Alhamdulillah, ina godiya ga yawanci da ESs da su ma suka taimaka mana. Dan jiya aikin ne ya zo haka nan. Abun sa mun ga mun daɗe ana aikin nan da mu shine ba mu so kanmu ba. Da yawa ga ina ganin akwai ES ɗin da ya zo ne yana biki ba dan shi ya samu wasu wanda ya sani. Ni ba wani wanda na sani. Ni ba duk wace mace ta wace. Saboda abin da Allah ya sani, ko da aka samu canjin gwamnati ma an ta cewa a canza wannan, a canza wannan, muka ce mu kowane ɗan jiha ne kuma yana da haƙƙi ga wannan.
Wani abubuwan da muka ta ƙoƙari muna yin balance, amma wasu ba su ɗauki abin haka ba. In dai sun ce ga nasu, dole sai ga nasu. To mu kowa ce ta mu ce inda as long as na wannan aiki. Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Muna godiya. Allah kai ku gida kuka zo lafiya, Allah ya bai da kowa gida lafiya. To Allah, abin da aka koya a yi ƙoƙari. Mu muna tsammanin cewa ku za su zo Abuja, za su ƙara dawowa su ce ku kowace local government ku ne za ku karantar da sauran mata, abin da muke kira train the trainers. So a yake kenan ya kamata a ce ku mai da hankali, domin muna ganin kwakwalwar ku, muna ganin ai an zakulo ku ne don kuna da wannan fahimta. Tunda ko wata wadda kuka suka yi mata training ba ta iya training, ko yanzu kace mata ga wannan abu, sai ta ce wai can yake. To muna ganin ku za ku iya. To ku mai da hankali, domin gobe mu koma za mu yi muna kallon ku, ku ne za ku training din sauran mata. Allah ba ya sa'a, Allah sa a dace. Muna muku muna wata Allah ya ku lafiya. Thank you very much.
Mai girma minista Hajiya Sadiya Umar Faruk Rabo, kullum Shinkafi, abubuwan da take yi ma mata a cikin wannan jiha ba su da adadi. Allah ya saka mata da alheri. Koyo shi abu ya tashi, ba za ta bari a Zamfara baya ba. Duk abin da ya shahi mata, ga shirarruwa nan da dama ana ta yi. Wannan dama ce da mai girma shugaban ƙasa ya taimaka ma mata a cikin wannan jiha. Allah ya saka mata da alheri. Abu na gaba shine za mu kira Malam Nura Moriki, jami'in.